Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya da Nijar. Barkanmu da warhaka. A taƙaice dai abun nan na zo da shi. A ko da shike ma wannan labarin abun har ya zamanto idan ma ka ga cewa mutum maganan ma Najeriya da Nijar ne, har abun ya ɗebe daɗi, ba daɗin saurare, sai ka ji ma gwanda ga wuce, dan ba abun da suke gai sai shirme, faɗi kara faɗi itace, abun gashi nan gashi nan. To ya kamata ku fahimta wani abu, especially mu 'yan Nijar, ko ba gaskiya ba. Kun ɗauko abu kun maida shi abun cece ku cece, kun ɗauko abun kun maida shi abun haya haya, gashi nan al'amari mutum ba a gane komai daga ciki. Ya kamata ku fahimci wani abu, kun gane faɗan nan ba wai faɗan ƙasa biyu ne ba fa, ba wai faɗan Najeriya da Nijar ne ba. Da kuka ɗauki abun kuka kai shi inda ba a tunani. Kai ɗan Nijar da ka tashi yin bidiyo, wala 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 wala, Najeriya za ta yaƙe mu. Ta yaya za a Najeriya ta yaƙe mu? Haka ake yaƙi na ƙasa da ƙasa? Kun taɓa jin an ce an yaƙi na ƙasa da ƙasa haka haka kawai? ECOWAS ce kuma ita ma umarni ta ba da, ba wai cewa ta yi za ta yaƙe mu ba. Ya kamata a ce kuna amfani da hankalinku da basira na fahimtar abin da ake gayi. Amma kowa ya tashi kun maido abin saman social media, abin da ma ba hakan ba wani haka suke gayi. Kawai abun ya zamanto harkan delan kan kawai suke ta magana cikin al'amari. Ya kamata a ce kuna fahimta, ku san menene abin da za ku faɗi. Mu ba ma son ko kaɗan yaƙi ya faru a ƙasarmu, amma ku kuke ma tursasa abin ma har ya zamanto yaƙi. Ta ya za a yi yaƙi? ECOWAS umarni ta ba wa sojojin da suka yi juyin mulki da su mai da mulki ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. In ba haka ba to za ta ɗauki mummunan mataki a kansu. Wannan ba yana nufin yaƙi ba, ko kuma wanda ya kamata kuma ya dama martani su Mali, su Burkina Faso, waɗanda suka ce za su zo su kama a yaƙi. Mu mun ga musu cewa muna son mu yaƙi ne, su su je su makansu yanzu, su je su makansu maganin yaƙin mana. Mali yanzu ita halin da take ciki har tana dama abin da za ta ci wai ta tunkari waje. Mu kuma Najeriya ba cewa ta za ta taimaka mana ba. Bola Ahmed Tinubu shugaban ECOWAS ne, dole ne a wanga abu wajibi ne ya zamanto mai dole ya yi shi. Shi yasa ya ga al'amarin ya taɓarɓare ne, shi yasa ya magana. Mu mun fahimta, mu masu fahimtar mutu abin da ake nufi a cikin Nijar mun fahimta. Wayannan da kuke jin suna fitowa suna irin wannan zantuttuka, wallahi delan kan ne, ba san menene suke gayi ba, kawai shirme suke nan gayi. So dan Allah ina so ku fahimta, ya kamata a ce wannan abun a tsaya iya nan. Yanzu ma ko iya fitinan da take son ta haddasa saman TikTok ɗin nan, wannan ya gai dan Najeriya, wannan ya gai dan Nijar. Mu mun fahimta, mu mun sani, mun san cewa ba Najeriya za ta yaƙe mu ba. Ba wai ina haka ba ne, ina wai menene, ina goyon bayan Najeriya ko menene, gaskiya ce dole a gaye ta, ko ba gaskiya ba.
Ya ce kuna wasa da Najeriya za ku ci ubanku wallahi. Jamen! Ƙaryar ka ta sha ƙarya, sai dai a yi mutuwa ƙuwaru, ɗa kwance, uwa kwance. Ƙarya kuke, ku lalata mana ƙasa, ku koma ƙasa ku yi barci. Billahi lazi ƙarya ne. Ina kuke takama da shi? Kano. Kanan taku yawan jama'a yayi yawa. In kuma ka kashe mutum ɗaya naku, in ku kashe mana mutum ɗaya, billahi lazi mun kashe muku mutum 20. Ƙasanmu Sahara ce. Sojan da bai training a Sahara ba ya sai zo ya yaƙi 'yan Sahara. Baka san sirrin Nijar ba. Sojojinku ba su san ba sirrin Nijar. Yaro, kakkai fata, wallahi.
Annabi na baka rayuwa ta, ka taimaka mini ka bata gata. Na yunƙuro da himmar yabanka annabi, sai dai ina da rauni, ka taimaka mini kar da na ɓata.
Su inda muka yi aikin nasu, wayannan shawa ɗin ne. Kin ga creams ɗin ko?